Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan rana ta 20 ga watan Nuwamba shekarar 2023. Takaitattun labaran tare da ni Karimatu Abdullahi Mai Kano. Kotun ɗaukaka ƙara ta kori gwamnan jihar Filato. PDP ta lashe zaɓen duk ƙananan hukumomi 16 a Taraba. Dalilin da bana kewar barin kujerar shugabancin Najeriya, Buhari. 'Yan Boko Haram sun kashe ɗan sanda a tawagar gwamnan Yobe. A ƙasashen ƙetare kuma za ku ji rundunar sojojin Isra'ila ta samu umarnin ci gaba da samame ta ƙasa a Gaza, yadda ɗaruruwan mutane ke ficewa daga asibitin Al-Shifa da ke Gaza. Rundunar sojojin Mali ta ce ta gano makeken kabarin da 'yan tawaye suka binne mutane. Cikakkun labaran. Kotun ɗaukaka ƙara da ke zamanta a Abuja ta soke zaɓen gwamna Caleb Mutfwang na jihar Filato. Wani kwamitin alƙalai uku ƙarƙashin jagorancin Alfred William Dawud a wani matakin da ya yanke a ranar Lahadi ya ce Mutfwang ba cikakken ɗan jam'iyyar PDP ba ne. Alƙalan sun ce ƙarar da ɗan takarar APC Nentawe Goshwe ya ɗaukaka ta yi nasara saboda batun tsayar da ɗan takarar lamari ne da ya shafi lamarurrukan kafin da kuma bayan zaɓe, saɓanin hukuncin da kotun ƙorafe-ƙorafen zaɓe ta bayar inda ta baiwa Mr. Mutfwang nasara. Tawagar alƙalan ta amince da mai ƙorafi Goshwe cewa gazawar PDP na gudanar da bin umarnin wata kotun Filato da ya ce a gudanar da sahihan takardun jam'iyya a mazaɓar da ƙananan hukumomi da kuma jiha kafin tsayar da 'yan takarar ya saɓawa doka. Wannan dalilin ne ya sa kotun ta yi watsi da hukuncin kotun farko a matsayin wanda bai dace ba kuma ya saɓa da yi wa kowane ɓangare adalci ta hanyar sauraron hujja daga shaidun da aka kora daga shari'ar. Kotun, wadda ta soke hukuncin da kotun sauraron ƙararrakin zaɓe da ta tabbatar da zaɓen Mutfwang, ta ce gwamnan ya saɓa wa sashe na 177 na kundin tsarin mulkin Najeriya. Kwamitin ya umarci hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC da ta janye takardar shaidar cin zaɓen da ta baiwa Mutfwang tare da Nentawe Goshwe na jam'iyyar APC sabuwar takardar shaidar lashe zaɓen. Nan kuma jam'iyyar PDP ta lashe zaɓen duka kujerun shugabannin ƙananan hukumomi 16 da aka gudanar a jihar Taraba. Philip Duwe, shugaban hukumar zaɓe ta jihar Taraba SIEC, ne ya bayyanar da bayanin hakan lokacin da yake bayyana sakamakon zaɓen ƙananan hukumomi a hedikwatar hukumar da ke Jalingo. Duwe ya kuma ce sakamakon zaɓen kujerun kansiloli 165 an bayyana shi a hedikwatar hukumar da ke kowace ƙaramar hukumar. Jam'iyyu shida ne suka yi takarar zaɓen, amma PDP ce ta lashe dukkan kujerun kamar yadda sakamakon ya nuna. Nan kuma tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce kawo yanzu ko kaɗan baya kewar barin kujerar shugabancin Najeriya. Buharin ya bayyana hakan ne a wata hira da ya yi da gidan talabijin na ƙasa NTA. Bayanai sun ce wannan ita ce hirarsa ta farko tun bayan kammala wa'adin mulkinsa na ƙarshe a ranar 29 ga watan Mayun 2023. Da yake amsa tambayar abin da ya fi kewa a yanzu bayan barin kujerar shugabancin Najeriya, Buhari ya ce ba na jin akwai wani abin da nake kewa a yanzu. Cikin sanarwar da NTA ya wallafa a shafinsa na X, ya ce za a saki cikakkiyar hirar da aka yi da Buharin da misalin ƙarfe 10:30 na safiyar ranar Litinin. Tun ba yanzu ba dai Buhari ya sha cewa ba zai yi kewar barin kujerar shugabancin Najeriya ba, saboda duk abin da yake yi ba a gani. A watan Disamba shekarar 2022 ne tsohon shugaban ƙasar ya ce yana yi wa 'yan Najeriya iyaka ƙoƙarinsa amma ba a yabawa. Daga shekarar 2015 zuwa 2021, Buhari ya shafe kwanaki 170 a Birtaniya wajen neman lafiya, inda a shekarar 2017 kaɗai ya shafe kwanaki 152 yana neman lafiya. Nan kuma wasu da ake zargin 'yan ta'addan Boko Haram ne sun kai hari kan ayarin motocin gwamnan jihar Yobe.
Rahotannin sun ce an kai harin ne akan ayarin hanyar Maiduguri zuwa Damaturu a ranar Asabar, sannan aka jikkata wasu 'yan sanda su biyu. Gwamnan na kan hanyarsa ta komawa Damaturu bayan ya halarci taron yaye ɗalibai karo na 24 na Jami'ar Maiduguri da ke jihar Borno. A cewar wani ganau da ke cikin tawagar da ya nemi a sakaye sunansa, maharan sun buɗe wuta kan ayarin motocin daga ɓangarori biyu na babbar hanyar inda suka nufi direbobin motar. Majiyar ta ce, "Mun tsira da ƙyar a yau. An kai wa ayarin motocinmu hari ne a tsakanin garin Benisheikh da Mainok mai tazarar ƙasa da kilomita 60 zuwa Damaturu bayan halartar taro karo na 24 na yaye ɗaliban Jami'ar Maiduguri." Rundunar Sojojin Isra'ila ta wallafa saƙo a dandalin X cewa an ba ta damar ci gaba da kai hare-hare ta ƙasa da kuma yaƙi a zirin Gaza. Sai dai babu tabbas ko hakan na nufin faɗaɗa hare-hare har zuwa kudancin Gaza. A farkon makon nan, dakarun Isra'ila sun watsa wa mazauna yankin da ke kudancin takardu ta sama ɗauke da saƙonnin gargaɗi cewa su bar inda suke saboda za a kawo hare-haren. Isra'ila ce ta baiwa mazauna Gaza umarnin su bar arewacin birnin zuwa kudu tun kafin ta fara kai samame ta ƙasa, tana mai cewa za su tsira a can, amma ta ci gaba da kai hare-haren a can ɗin tun daga lokacin. Rundunar Sojojin Mali ta ce ta gano wani makeken kabari a garin Kidal da ke arewa maso yammacin ƙasar, wanda kuma ta ƙwace daga hannun 'yan tawayen Abzinawa. Cikin wata sanarwa a ranar Asabar da dare, rundunar ta ce wannan babban kabarin ya nuna irin ƙazamin laifukan da 'yan ta'addan ke aikatawa, waɗanda ba sa bin wani addini ko kuma doka. Ta ce ta gano kabarin ne ranar Alhamis yayin wani aikin tabbatar da tsaron Kidal, amma ba ta bayar da wani ƙarin bayani ba. Ta ƙara da cewa tana bincike don gurfanar da waɗanda suka aikata laifin a gaban kotu. A ranar 14 ga watan Nuwamba ne sojojin suka ƙwace Kidal, garin da 'yan tawayen Abzinawa ke da ƙarfi sosai, wanda kuma suka ƙwace daga dakarun gwamnati tun a shekarar 2014. Sojojin sun ƙwato garin ne bayan dakarun Majalisar Ɗinkin Duniya na MINUSMA sun bar sansaninsu da ke Kidal ranar 31 ga watan Oktoba, a wani ɓangaren na yarjejeniyar da aka cimma ta ficewarsu daga ƙasar nan da ƙarshen shekara. Rundunar Sojojin Mali ta ƙwace mulki a shekarar 2020 bayan alaƙa tsakaninta da dakarun MINUSMA ta yi tsami, inda ta nemi su fice daga ƙasar a watan Yuni da ya gabata. Ƙarshen labaran kenan na yau, ku biyo mu a gobe domin samun wasu ƙayatattun labaran tare da ni Karimatu Abdullahi Mai Kano. Za ku iya bibiyan mu a kafarmu ta Facebook, Instagram, TikTok, YouTube. Ku kasance da Zirnaniyar TV Plus don samun ƙayatattun shirye-shiryenmu masu ƙayatarwa.